Yanzu abincin da za mu ci ma ya gagare mu, balantana mu wanda za a ba mu. Kullum Alhaji sai ya bani 200 da sassafe. Shekaran jiya na je ya bani 100, jiya na je ya ban 70, yau kwa na je ya ce babu. To wannan rayuwa.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa iyazu billahi, duniya ta ɗau zafi yau. Baba tsoho ne ana sallama ba zai amsa ba. Baba tsoho.
Kalu inna lillahi wa me ba?
Wallahi, wa iyazu billahi. Baba tsoho, mun zo wucewa ne da ɗalibai na kalli sai magana kake yi kai kaɗai.
Mahadi, yau kai ne da tsokala haka? Ai dole ka ganni a rikice. Rabona da in ci abinci tun jiya, jan ma rogo na ci, har yau ban ci komai ba. Muna addu'a yanda ka san ana zuba gangala a bayan ƙwarya. Mun rasa me mafita. Inna lillahi.
Wa iyazu billahi. Amma shin baba tsoho, ce baka taɓa jin wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba?
To Madi, ai ku kuke zuwa makaranta, ni ina na ga zuwa makaranta balantana na san wani hadisi. Kawai faɗa min ni na ji.
Wa iyazu billahi. To, baba tsoho, akwai sanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka je su suka tambaye shi cewa koyaushe suna yin addu'a amma Allah baya karɓa musu addu'arsu. Sakamakon ya ce duk sanda suka roƙe shi zai amsa musu addu'arsu. To hadisin dai yana cewa
Kuna son Allah amma ba kwa mai ɗa'a. Na biyu, kuna karanta Ƙur'ani amma ba kwa aiki da shi.
Na uku, kuna cewa kuna son manzon Allah amma ba kwa bin iyalan gidansa. Na huɗu, kuna cewa ba kwa son shaiɗan amma kuna tare da shi.
Na biyar, kuna cewa kuna son aljanna amma ba kwa aikin da za ku shige ta. Na shida, kuna cewa ba kwa son wuta amma kun jefa jikunanku a cikinta.
Na bakwai, kun shagalta da aibobin mutane amma ba kwa duba da kanku. Na takwas, kun ce ba kwa son duniya amma kuna gangame da ita.
To, hadisin dai ya ƙunshi abu guda 10 ne, sun faɗa ma guda takwas, ni kuma zan ƙarasa ma guda biyun da kaina. Na tara yana cewa kun san da mutuwa amma ba kwa mata tanadi domin ita. Na 10 shi kuma cewa kuna binne matattunku da hannayenku amma baya zama muku darasi. To ka ji su dai baba tsoho, shi yasa yanzu muke cikin wannan yanayi.
To, wallahi haka ne. Ni da na ji kuna faɗa ma da kasan da ni kuke. Amma insha Allahu, in dai wannan ne dalili, insha Allahu zan yi amfani da su, zan kiyaye. Sannan kuma jikanuna da 'ya'yana in sun zo zan ba su wannan karatun, don ba ni kaɗai ba ne. Zai amfane mu ga baki ɗaya domin mu amfani da wannan karatun ma don mu fita daga wannan ƙuncin da muke ciki. Allah ta'ala ya fitar da mu daga ƙuncin da muke ciki. Wassalamu alaikum.